بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Suka yi saɓani a kansa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat. Babu kuma waɗanda suka saba a cikin su sai waɗannan da aka ba su shi bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, baghyan bainahum, domin zalunci da ke tsakaninsu. Fa hada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idnihi, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani game da abin da suka yi saɓani a kansa na gaskiya da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah kuma yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. A wannan ayar tana bayanin cewa sabanin addinai da aka samu a cikin tarihin ɗan adam wani abu ne wanda hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ta hukunta shi a farkon lamari. Sannan daga baya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗauke wannan, ya dawo da mutane gaba ɗaya zuwa ga addini guda ɗaya, shine addinin musulunci. Ya zama na dukkan wani addini an shafe shi in banda addinin musulunci shi kaɗai. Akwai munasaba da ke tsakanin wannan aya da ayar da ta gabata ko ayoyin da suka gabata a cikin wannan sura. A can baya Allah subhanahu wata'ala ayoyin da suka gabata ya nuna mana cewa yana daga cikin abin da ya jawo wasu suka riƙa dogewa akan kafirci, suka riƙa tsayawa akan saban Allah, shine san duniya, san duniyar da ke tsakaninsu. Zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya. Wannan san duniyar shi yasa suka zaɓi kafirci akan musulunci. To shine a wannan ayar Allah yake nuna mana cewa abun ba ya taƙaita da wani zamani ba ne banda wani zamani. A wannan abu ya daɗe haka yake faruwa a zamaninnika da yawa da suka gabata. Mutane a da can sun kasance a tsaye suke akan gaskiya, sun haɗa kansu kan bin gaskiya guda ɗaya, sannan sai saɓani ya faru tsakaninsu. Wannan saɓanin kuma abin da ya haifar da shi ba komai ba ne illa wato zalunci da hassada da ƙiyayya da ainihin rigingimu da suke faruwa tsakaninsu wajen neman duniya. Wannan ya jawo aka samu saɓani wanda har kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko da annabawa a dalilin haka. Saboda haka wannan kamar Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wa musulmi cewa yanayin da suke ciki a yanzu wani yanayi ne da daman can a ɗan adam ya sha ganin irinsa. Allah subhanahu wata'ala ya yi ta nuna wa ɗan adam irin wannan yanayi da za a samu wasu waɗanda za su dage akan ƙarya bayan kuma gaskiya ta bayyana. Sannan kuma makasudin faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala kanan nasu ummatan wahida shine akwai wato ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da muminai akan cewa su tsaya su jajirce, su yi haƙuri akan abin da suke gani na cutarwa daga mushrikai, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata musu abin da ya safi annabawa waɗanda suka gabace su da irin wahalhalun da suka shiga. Don haka wannan abu ba su ne farau ba, daman can haka sunnar Allah subhanahu wata'ala ta gudana. Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi annabawansa da makiya iri-iri, don haka su yi haƙuri. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yana cewa wannan aya tana iya kasancewa ta'aliki ce ga ayoyin da suka gabata, kuma muƙaddima ce ga ayoyin da za su zo nan gaba. Ta'aliki saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan aya yayi bayanin Halin da al'ummomin da suka gabata suka kasance, ta yadda aka samu saɓani a tsakaninsu dangane da gaskiya, wanda har ta sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya riƙa aiko annabawa a zamunnuka daban-daban, a lokuta daban-daban, cikin al'ummomi daban-daban, kamar yadda hikimarsa ta gudana da kuma rahamarsa ga bayinsa, wanda wannan har shi ya kai ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma ya zo da gaskiya kuma ya samu turjiya daga wajen wasu daga cikin mushrikai, wasu kuma suka karɓi kiransa, su ne musulmi. Sannan tana iya kasancewa muƙaddima ce ga abin da wato zai zo nan gaba, wanda yake nuna yadda musulunci ya zama shine hanyar shiriya, wanda duk bai kama musulunci ba to ya saki hanyar shiriya. Shi ta ce gaskiya wacce sauran al'ummomi suka yi saɓani a kanta, wanda shine abin da ayar a ciki Ubangiji yake cewa fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan yana nuna cewa addinin musulunci shine addini ƙwaya ɗaya tilo wanda ya mamaye dukkan sauran addinai, ya shafe dukkan sauran addinai. Kuma wannan falala da musulunci yake da ita wani abu ne da ya kamata duk sauran addinai su zo su yadda da wannan. Ba abu ne da ya kamata a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa hassada a kai ba. Wannan kamar raddi ne ga mushrikai waɗanda suke yi wa muminai izgili, wa yaskharuna min alladhina amanu, raddi ne kamar raddi ne gare su, da kuma Ahlul kitabi da yake cewa sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan aya yake nuna musulmi cewa, yake nuna wa duniya cewa musulunci shine addini na gaskiya, shine shari'a ta gaskiya wanda ta zo domin ta haɗa kan ɗan adam gaba ɗaya akan wani gwadabe guda ɗaya. Sannan a cikin wannan aya za mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga koyar da muminai ko sanar da su yadda addini wato ya samu canje-canje a tsawon tarihin ɗan adam. Wato inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya. Al'umma ɗaya idan ya kasance ana nufin al'umma ɗaya wacce take guda ɗaya ce, tana kan tafarki guda ɗaya na alkhairi da na shiriya, wanda shine abin da za mu tabbatar a nan gaba. To wannan Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa mutane tambihi cewa saɓanin da aka samu da sakin layi da aka samu daga wasu mutane daga kan hanyar gaskiya shi ya haifar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da annabawansa da wato daban-daban a lokuta daban-daban. Wannan kamar akwai zaburarwa ga mutane a lokacin cewa to yanzu shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya biyo jerin gwanon waɗannan annabawa ne da Allah ya ta aikowa a zamaninnuka daban-daban, don haka ku dawo ku bi hanyarsa, domin ita ce za ta maida ɗan adam zuwa ga asalinsa na farko, zuwa ga fitirarsa ta farko, shine bin addini na gaskiya. Wato musulunci shine shari'a, ta ce shari'ar da take haɗa kan mutane gaba ɗaya. Wannan yana nuna falalar addinin musulunci, yana kuma nuna a fifikonsa akan sauran addinai, saboda shi ya zo da abin da sauran addinai ma ba su zo da shi ba, wanda ɗan adam yake da buƙata. Allah ce kanan nasu, annasu a nan ismu jam'in ne la yasa lahu wahid. Annasu babu baya da mufradi, shi kadai ne. Wannan alif da lam da take ciki lil istighraq ce, ba ta da wani ma'ana in ba istighraq ba, yana nufin duk mutane. Saboda haka a nan ana nufin umumul bashari kullihim. Kana nas ana nufin dukkan mutane, babu wani wanda ya fita daga cikin wannan. Umma, kalmar umma ana nufin wata jama'a waɗanda suka bi suke tafiya akan wata manufa guda ɗaya, domin kalmar al'umma an samu su da kalmar al'am, ce amma shay'a ay qasadahu. Idan mutum ya nufi abu akan ce ammahu a larabci, ana nufin ya nufi wannan abun. Kamar ana nufin waɗannan wani tarin jama'a ne waɗanda suka haɗu akan wata manufa guda ɗaya, suka haɗu akan wata gaya guda ɗaya. Akan cewa mutane al'umma guda ɗaya idan gari ɗaya ya haɗa su, ko kuma addini ɗaya ya haɗa su, Ko wani harshe ya haɗa su, ko kuma duka waɗannan abubuwan suka haɗa su, zan garin su ɗaya, addinin su ɗaya, harshen su ɗaya. To wannan ana kiran su al'umma. Kamar mutanen Najeriya ana cewa al'umman Najeriya, saboda gari ɗaya ya haɗa su, ko da ko addini ɗaya bai haɗa su ba, harshe bai haɗa su ba. Akan ci al'ummar Hausa Fulani saboda abin da ya haɗa su na al'ada iri ɗaya, addini ɗaya, harshen da suke magana da shi guda ɗaya. To wannan duk kalmar al'umma tana zuwa da wannan ma'ana. A nan sai muka ga Allah ce kana nasu ummatan, sai kuma aka ce wahidatan, aka ƙara kalmar wahidatan, ba don kuma don kada a kawo tunanin cewa al'umma a nan ana nufin ƙabila, kada a cewa ana nufin ƙabila, domin kalmar al'umma akan yi amfani da ita ga waɗanda ƙabila ɗaya ce ta haɗu, wato suna da nasaba guda ɗaya. To don kada a fahimci al'umma a nan ana nufin ƙabila guda ɗaya, sai aka kawo kalmar wahida da nuna cewa a'a, haɗuwarsu nan ba haɗuwa ce ta nasaba ba, haɗuwa ce ta suna kan wata manufa guda ɗaya, shi yasa kirawo su umma guda ɗaya. A nan haɗuwarsu ana nufin haɗuwa ta fuskar addini. Kana nasu ummatan wahida, sun haɗu ta fuskar addini. Me yasa muka ce ta fuskar haɗuwa ta fuskar addini ake nufi a nan? Shine abin da Allah ya faɗa a gaba, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Allah ya ko annabawa, kaga magana ce ashe ta haɗuwa akan addini guda ɗaya. To malamai sun yi saɓani, masana tafsirin Alƙur'ani sun yi saɓani wajen tantance kalmar al'umma da kuma kalmar annas. Kana nasu ummatan, me ake nufi da annasu ɗin, me ake nufi kuma da ummatan ɗin? Gashi dai Allah subhanahu wataala ya wasafta su da cewa al'umma ce guda ɗaya. Wasu da yawa daga cikin malamai, da dama daga cikin malamai masana tafsiri cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo baya, suna cewa al'umma nan ana nufin waɗanda suka zo ba, wato tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuhu alaihi salam, waɗanda suka kasance tun daga kan Annabi Adam har zuwa lokacin aiko Annabi Nuhu alaihi salam, su ne ƙarni 10 da aka yi, ƙarnuka 10 da aka yi, waɗannan da suka rayu a wannan ɗan tsakankani su ake nufi da a nan, su ake nufi da umma ɗin a nan. Wasu kuma suka ce kanan nasu ummatan, kanan nasu, sai suka fassara annasu ɗin da cewa Adam ake nufi, ai kana Adamu ummatan, ai kana Adamu ummatan, ay alal haqq, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ce inna Ibrahima kana ummatan. Annas sai ana iya amfani da kalmar nas ana nufin mutum ɗaya, kamar inda Allah ya ce alladhina qala lahumun nas, annas ana nufin Nu'aym ibn Mas'ud, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Ce to annas a nan kaga Nu'aym ibn Mas'ud kawai mutum ɗaya ne, amma an kira shi annas. Saboda haka babu laifi Allah subhanahu wataala ya kira Annabi Adam shi kadai annas, sannan ya kira shi umma. Ga Annabi Ibrahim shi ma an kira shi umma, ana nufin wanda ake koyi da shi, ai imam yuqtada bihi. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, wato sai Allah ya aiko da annabawa cikin ƴaƴansa waɗanda suka riƙa yi musu albishir, suna yi musu kuma gargaɗi. Wasu suka fassara da wannan fassarar an ruwaito ta daga Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala. Wasu kuma suka ce kanan nasu ummatan, kanan nasu ummatan wahidatan, ana nufin mutane sun kasance akan addini guda ɗaya ranar da Allah subhanahu wata'ala ya fitar da tsatsan mutane daga Annabi Adam alaihi salam. Idza akhadha rabbuka min bani Adam min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Suka ce to wannan shine umma guda ɗaya ɗin da ake nufi, lokacin da Allah ya fito da ɗan Adam daga tsatsan Annabi Adam alaihi salam, ya kuma kafa musu shaida akan cewa ba shine ubangijinsu ba, dukkaninsu suka yi na'am cewa shine ubangijinsu. Suka ce to wannan shine abin da Allah yake nufi da kanan nasu ummatan wahidatan. To saga baya Allah subhanahu wataala ya bijirar da su ga Annabi Adam alaihi salam. Wasu suka fassara kanan nasu ummatan wahidatan cewa mutane sun kasance al'umma ɗaya akan kafirci, cewa da mutane akan kafirci suke, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa domin su tsamo su daga cikin wannan kafirci ta hanyar yi musu albishir da kuma yi musu gargaɗi.
To maganar farko, kamar yadda muka ce, ita ce maganar da yawancin malamai suka tafi akan ta, ita ce maganar Abdullahi dan Abbas, ita ce tafsirin Ubay ibn Ka'ab, ita ce tafsirin Mujahid da Qatada da Jabir ibn Zaid, waɗanda sun tafi akan wannan tafsiri. Ibn Jarir at-Tabari da Al-Bazzar da Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa da Al-Hakim a cikin littafin Mustadrak sun ruwaito da kyakkyawar salsala daga Ikrima Maula Abdullahi ibn Abbas an Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa kana baina Nuhin wa Adama 10 qurun, akwai karni karni 10 da aka yi tsakanin Annabi Nuhu da Adam. Kulluhum ala shari'atin min al-haqq, kuma dukkaninsu suna kan shari'a ta gaskiya. Fakhtalafu, sai suka sassaba. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, daga nan sai Allah ya aiko annabawa suna masu albishir, suna masu gargaɗi. Saboda wannan tafsirin Abdullahi ibn Abbas kenan ga wannan aya, cewa a karni 10 aka samu tun daga lokacin, tun daga Annabi Adam alayhi salam har zuwa ga Annabi Nuh, kuma dukkaninsu suna kan shari'a ta gaskiya. Daga baya saɓani ya rarraba su, ya rarraba kansu, wasu suka saki hanya, suka kama wasu abubuwa daban, suka kama bautar wani ba Allah ba. To daga nan Allah ya aiko annabawa kuma suka riƙa bishara suna gargaɗi. Haka nan Abu Ya'la a cikin Musnad da Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir sun ruwaito daga ta hanyar Qatada an Ikrima an Ibn Abbas yake cewa kana nasu ummatan wahidatan ay ala al-islam kullihim, ala al-islam kulluhum, cewa mutane al'umma ne guda ɗaya. Sai ce eh, ana nufin suna kan musulunci gaba ɗayansu, suna kan musulunci. Kana nasu ummatan wahidatan ala al-islam. Kaga kenan abin da ya faru shine an samu saɓani tsakaninsu, sai Allah subhanahu wataala ya aiko da annabawa domin su yi bushara. Amma ayar ba a faɗi fakhtalafu ba, ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, ba tare da an faɗi saɓani ba. An ce mutane suna kan, wato mutane al'umma sun kasance al'umma ɗaya ce, sai Allah ya aiko da annabawa da manzanni. To ta ina malamai suka ƙara sai suka yi saɓani a cikin ayar? In ka karanta gaba za ka fahimci cewa ana nufin saɓanin. Cikanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi. Kaga ashe annabawa sun zo saboda saɓanin da aka samu a cikin mutane ne, haka suka zo domin su yi hukunci da gaskiya da littafin da Allah ya ba su akan abin da mutane suka yi saɓani a kansa. Wannan ƙira'ar Abdullahi ɗan Mas'ud da cewa ba ƙira'a ba ce mutawatira, amma dai tana iya zama hujja, domin aƙallu shai za ta zama tafsiri ne na shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ɗan Mas'ud. Ya kasance yana karanta wannan ayar kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina, wato sai yana ƙara kalmar fakhtalafu a ƙira'arsa. Haka nan Ubay ibn Ka'ab shi ma kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far ar-Razi ya rawaito an Abi al-Aliya, shi kuma daga Ubay ibn Ka'ab ya kasance yana karanta wannan ayar kamar haka: kana an-nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Wannan qira'a ba mutawatira bace, to amma akalla a gurin malamai sukan ce wannan shi karan kansa hujja ce, domin tana nuna fassara da sahabin yayi wa ita wannan ayar ko fahimtar da ya mata. Wannan har ila yau shine fahimtar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi rahimahullahu ta'ala, yake cewa kana nasu ummatan wahidatan, sai yake cewa kanu 'ala al-huda jami'an fakhtalafu, dukkaninsu sun kasance akan shari'a sai suka yi saɓani a junansu. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu albishir suna kuma masu gargaɗi. Fakana awwala nabiyyin bu'itha, fakana awwalu nabiyyin bu'itha Nuhan, sai ya zama da farkon annabin da aka aiko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Wannan kauli shine mafi inganci cikin abin da aka ruwaito, abu maganganu biyu da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, cewa mutane sun kasance akan addinin Annabi Adam alaihi salam har zuwa lokacin da bautar gumaka ta bulla ta bayyana a cikinsu, sai Allah ya aiko musu da Annabi Nuhu alaihi salam, sai zama shine farkon manzo da Allah subhanahu wataala ya aiko a bayan ƙasa.
Wannan tafsirin shine abinda Ibn al-Qayyim ya rinjayar a cikin littafinsa Ighathatul Lahfan, ya kuma kafa hujja da ainihin ƙira'o'in da muka ambata da kuma wani abin da ya kama da wannan. Yake cewa wannan ƙaulin huwa sahihu fil aya, shine ƙauli sahihi, wato magana mai ingantacciyar magana dangane da fassarar wannan aya. Domin ƙira'a yace fa inna qira'ata Ubay ibn Ka'ab fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Domin ƙira'ar Ubay ibn Ka'ab akwai kalmar fakhtalafu, sai suka saba. Kaga kenan da a can akan shiriya suke sai suka saba. Yace kuma abinda zai ƙara ƙarfafar wannan ƙira'a shine ayar cikin suratu Yunus, wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima hum fihi yakhtalifun, fima fihi yakhtalifun. Kaga a cikin wannan aya Ubangiji subhanahu wataala qarara ya fito da kalmar fakhtalafu, wa ma kana an-nasu illa ummatan wahida, mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, fakhtalafu sai suka sassaba. To wannan yana nuna cewa nan ma abinda ake nufi kenan, kana nasu ummatan wahida fakhtalafu. Abinda yake cewa abin manufa anan shine makiya sun shirya musu makirci, sun yi musu wasa da addinin su, har aka samu mutane sun rabu gida biyu, wasu suka zama kafirai, wasu suka zama muminai, suka riƙa kafiran suka riƙa bautar gumaka, suna kuma inkarin tashi bayan mutuwa. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yayi taujihin wannan tafsirin kana nasu ummatan wahida, cewa ta'wilul umma, fassarar kalmar ummatan kenan a cikin wannan aya zai zama bi ma'ana addini, zai zama addini ake nufi. Kana nasu ummatan wahida ay dinan wahidan, mutane suna kan addini ɗaya. Kalmar umma tana zuwa bi ma'ana addini, tana zuwa da ma'anar addini. Allah subhanahu wataala yana cewa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. A waɗannan ayoyi duk kalmar umma tana nufin addini. Wannan addinin ku ne guda ɗaya, kuma ni ne ubangijinku, ku bauta min, ku ni ne ubangijinku, ku ji tsoro na. Saboda abin da zai biyo, ayar da take biyo baya tana ƙara fito maka da wannan ma'ana, domin ayar farko wa taqatta'u amrahum bainahum, wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un. Sai suka wato kakkatsa al'amari tsakaninsu, daga ba suka daddare, kowa ya kama nashi gaba. Allah ce dukkaninsu suna komowa gare ni. Fataqatta'u amrahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun, suratul mu'minun. Allah subhanahu wataala ce gaba sai suka maida suka koma ƙungiya ƙungiya, kowace ƙungiya tana farin ciki da irin addinin da take bi. Kaga ya nuna kenan abinda Allah yake nufi da umma a cikin waɗannan ayoyi shine addini. Haka nan inda Allah ke cewa laula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadhharun, har zuwa ƙarshen ayar. Kaga anan umma ana nufin addini. Allah ce walaula an yakuna an-nas ummatan wahida, ba dan kada mutane su zama addinin duk su addini ɗaya ba shine kafirci. Laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun. Ce da sai mu sanya ma waɗanda suka kafircewa Allah mai rahama, sanya wa gidajen su rufi na azurfa, mu sa musu matattakala da za su riƙa hawa gidajen sama suna more rayuwa ba. To idan aka yi haka shikenan sai mutane su riƙa fifita kafirci akan musulunci. To shi yasa Allah fa bai sanya wa dukkan wani kafiri jin daɗi a duniya ba. Ba dan haka ba da Allah subhanahu wataala duk wani wanda ya kafirta sai Allah ya bashi duniya, ya buɗa masa ita ta samu. To inda haka abin yake to za a yi ta kafirta ne, musamman ma irin wannan yanayi da muke ciki, da kafin a taro mutane sai an sha wahala. To saboda haka kaga ummatan anan ana nufin addini. Haka nan fadar su bal qalu inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Suka ce mun samu iyayenmu ne suna bin wannan, suna bin wani addini. Ala ummatin ay ala din, ala dinin ijtama'u alai, sun haɗu akan wani addini, saboda haka mu muna bin su. Kaga umma anan tana nufin addini. Haka nan akwai baitin Nabigha az-Zubiyani yake cewa halaftu falam atruk li nafsika ribatan wa hal ya'thaman dhu ummatin wa huwa ta'i'u.
Halaftu, ya ce na rantsi, falam atruk li nafsika ribatan, ban bar wata shakka a ranka ba. Wa hal ya'thaman zu ummatin wa huwa ta'i'u, ay zu dinin, shin mai addini ko mai biyayya ga addininsa zai yi ƙarya ne, zai yi rantsuwa ta ƙarya ne? Kaga zu ummatin ana nufin zu din. Saboda kaga ashe umma tana zuwa da ma'anar addini. Saboda sai ya zama na tawilin ayar ko fassarar ayar kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari yake cewa kana nasu ummatan mujtami'atan ala millatin wahida wa dinin wahidin fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Mutane sun kasance akan addini guda ɗaya, akan tafarkin bautar Allah guda ɗaya, sai suka yi saɓani, sai Allah ya aiko da annabawa su yi albishir su yi kuma gargaɗi. Saboda haka asalin al'umma aljama'a tajtami'u ala dinin wahid. Saboda haka da aka ce kana nasu ummatan, sai ba a buƙaci sai an ɓaci addini ba, saboda kalmar al'umma ɗin a nan tana nufin addini, kamar yadda Allah ce walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Da Allah ya ga dama sai sanya ku al'umma ɗaya, ana nufin sai sanya ku akan addini ɗaya. Saboda haka wannan shine fassarar da Abdullahi dan Abbas yayi da kuma sauran sahabbai waɗanda suka tafi akan wannan fassara cewa kana nasu ummatan wahida ana nufin mutane sun kasance akan addini guda ɗaya. Akwai ruwayar da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas ta hanyar Atiyya ibn Sa'id al-Aufi, yake cewa kana nasu ummatan wahida ay kuffaran, mutane sun kasance da kafirai ne, al'umma ɗaya ana nufin kafirai. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ya ko annabawa domin su tsamo su daga cikin wannan kafirci. To Ibn Jarir at-Tabari ya soki wannan tafsiri da aka jingina wa Abdullahi dan Abbas, wanda wancan da muka ambata na farko shi yafi inganci, wannan na biyu da aka jingina masa bai kai shi inganci ba, wurin wasu ma yana da rauni. Ibn Jarir at-Tabari yake cewa ayar da ta zo cikin suratul Nisa, afuwan cikin suratul Yunus, tana nuna sabanin wannan tafsiri, domin a cikin suratul Yunus cewa Allah cewa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Allah ce kana nasu wa ma kana nasu illa ummatan wahida, mutane ba su kasance ba face al'umma ɗaya, fakhtalafu sai suka saba, walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmar da ta riga ta gabata daga ubangijinka ba na cewa ba zai yi musu hisabi ba sai sun koma gare shi, laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun, da ya musu hukunci tun a nan duniya, ya ware masu gaskiya ce waɗannan su ne masu gaskiya, waɗannan su ne makaryata. To amma ubangiji ya bar wannan sai ranar gobe kiyama zai yi wannan hukunci. To shine a nan Ibn Jarir at-Tabari yake cewa kaga a nan ubangiji subhanahu wataala yayi musu barazana ne akan sabanin su ba akan haɗin kansu ba, akan sabanin da suka yi ba akan haɗin kai da suka yi ba. Da a ce ummatan wahida ana nufin suna da haɗu akan musulunci ne, akan kafirci ne, da a ce akan kafirci ake nufi da ummatan wahida, to da a lokacin ya kamata a yi musu zargi, ba sai sun yi sabanin ba za a yi musu zargi. Saboda lokacin da suka yi sabanin, ma'ana da suna dukkan su gaba ɗaya sun tafi kan kafirci, sai kuma daga baya aka samu wasu suka fara ganewa, suka fara komawa zuwa ga gaskiya. Kaga lokacin yabo ya kamata a yi ba barazana ba. To amma ba a yi musu barazana ba lokacin da suke kan abin da yake kafirci, sai lokacin da suka dawo suna gane gaskiya sannan za a yi musu barazana. To shine yake cewa kaga wannan ya saba wa hikimar Ubangiji subhanahu wataala ta cewa wanda suke kan kafirci suka fara ganewa, to albishir za a yi musu ba barazana ba. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Minhajus Sunna shi ma ya raunana wannan ruwaya ta Ibn Abbas, ke cewa wannan ruwaya ba komai bace, wato ruwaya ce mai rauni. Amma yake cewa tafsirin Ibn Atiyya an Ibn Abbas laysa bi thabitin an Ibn Abbas. Tafsirin Ibn Atiyya ibn Sa'id al-Aufi yake cewa ba tabbatacce ba ne daga Abdullahi dan Abbas. Hakanan Ibn al-Qayyim shi ma ya raunana wannan ruwaya ta biyu. A maksudi dai a nan shine Allah subhanahu wataala yana tambihi a cikin wannan aya da cewa tauhidi da nagarta da bin hanya ta daidai Shine asali, ita ce fitira ta farko da Allah subhanahu wataala ya halicci mutane a kanta, kamar yadda ayar alastu bi rabbikum ta nuna cewa wannan shine asalin halitta da Ubangiji yayi wa dan adam, yayi wa zurriyar Annabi Adam alayhi salam, ya halicce su ne akan fitra. Daga baya ne ƙurar bata da zamewa da kaucewa hanya take samun su, har ta bice abin nan da yake cikin zuciyarsu na fitira ta gaskiya, ta karkatar da su zuwa ga hanyoyin shaidan. Kuma Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa domin su gyara, su riƙa gyara wannan karkacewa. Duk sanda mutane suka karkace, Allah ya aiko annabi domin ya dawo da su kan tafarki, ya dawo da su kan fitirarsu ta asali, har zuwa lokacin da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya zo da kamala, ya zo don ya cike abin da annabawa suka bari, ya dawo da mutane zuwa ga alkhairi da shiriya guda ɗaya, wanda kuma kowa da kowa dole ya bita. Shi ne fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. A cikin wannan aya Allah subhanahu wataala yana mana ishara zuwa ga asalin addini. Ina addini ya samo asali? In muka koma littattafan falasifa, za mu ga suna ta shirme wajen bayanin mai asalin addini, don suna mayar da ɗan adam cewa insanul awwal insan ne hamaji, mutum ne da yake rayuwa a daji, bai san komai ba na hankali ko na wayewa. Saboda haka wannan rayuwar tashi ta daji ta sa shi ke da tsoron abubuwan da suke kewaye da shi, domin yana ganin ga wasu halittu nan da suke sun fi shi ƙarfi, ko dai abubuwan da yake gani tare da shi na dabbobin daji waɗanda sun fi shi girma, sun fi shi ƙarfi, ko kuma a abin da yake hangowa a sararin samaniya na ainihin rana da wata da taurari da sauran abubuwa da yake ji na abin nan cida in ana ruwa da sauransu. To waɗannan abubuwa suka sa shi yake ta jin tsoro. Wannan tsoron ya sa ya tunanin dole ya samu wani abu wanda zai fake da shi, wanda shi ya fi ƙarfin komai, wanda super power. Saboda haka supernatural ya wuce duk wani abu da nature ne, wani abu wanda ke ɗabi'a ne, wanda suke ba shi tsoro. To daga nan sai ya fara tunanin addini. To wannan shine farkon abin da ya jefa tunanin addini a cikin zuciyar ɗan adam. Wasu kuma su ce a'a, asalin addini ya faro ne daga bokaye, bokaye waɗanda suke ƙoƙarin haɗa mutane da wasu ƙwanƙwamai da wasu aljanu, wanda daga ƙarshe mutane suka riƙa ɗaukan waɗannan ƙwanƙwamai su ne ya kamata a bautawa, suka riƙa bauta musu. Wasu kuma suka ce a'a, addini ya samo asali ne daga bautar iyaye, bautar al-aslaf, ancestors suke faɗa, waɗanda suka riga suka gabata. Saboda haka bautawa ruhinsu shi ya kawo haifar da addini. Saboda haka kowa in ya tashi sai ya riƙa ganin kakanninsa ko kakansa ko wani babansa a mafarki ya zo yana sa shi ko yana hana shi ko yana ba shi umarni. To daga lokacin kuma sai suka riƙa shiga yin gumakansu suna bauta musu. To da ire-iren dai waɗannan tatsuniyoyi wanda suna nan a rubuce, wanda suke nuna cewa wannan shine asali. Daga baya ɗan adam ya fara yana wayewa, yana wayewa, yana wayewa, har ya kai ga gane wani abin da yake shine Allah subhanahu wataala. Kaga wannan tunani ne wanda kwata-kwata ya saba wa wahayi, ya saba wa nassi. Wanda ya imani da wahayi na annabawa to ba zai yi wannan tunanin ba. Duk da cewa waɗanda suke wannan tunanin zaka samu suna danganta kansu ga addini. Wasu da yawan su kiristoci ne, irin su Tylor, irin su Spencer, Herbert Spencer, zaka samu duk kiristoci ne, amma kuma suna irin wannan tunani saboda me? Saboda sun ɗauki addinin su ko kuma abubuwan da littafan suka zo da shi kamar tatsuniya, ba gaskiya ba. A dan akwai waɗanda ma suka ce asali masu wayo ne, wato ɗan adam ne da ya fara wayo, yaga kuma abubuwa da suke ta faruwa a tsakankanin mutane, in ba an ƙirƙiro wani abu da mutane za su riƙa tsoronsa ba, to ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka sai masu wayan cikin mutane, masu wayo, sai suka ga cewa to su ce akwai wani abu Allah, shi ya fi kowa, saboda haka shi in kai zai iya kama ka, zai iya sa ka wuta, zai iya sa ka aljanna, zai. Saboda haka sai suka ƙirƙiro wannan dan su daƙile masu laifi a cikinsu su daina yin laifi. Akwai wanda suka zo da irin waɗannan maganganu. Duk wannan maganganu kafirci ne. Abinda musulunci yake nuna mana cewa akwai ɗan adam na farko da Allah ya saukar, ya halitta, shine ɗan adam na farko, shine Annabi Adam alayhi salam, shine ɗan adam, jinsin ɗan adam na farko da Ubangiji ya halitta. Sannan ya halicci matarsa Hawwa.
Ya zaunar da su aljanna, daga aljanna kuma ya sauko da su ƙasa bayan sun saba ma wata doka da ya kafa musu. Wannan shine farkon abin da Ubangiji ya fara gaya mana, shine kafuwar tarihin ɗan adam. Ba saboda ɗan adam ba ya fara ba ne daga dabba ko ya fara daga wani mutumin jeji ko wani abin nan, a ya fara ne daga annabin Allah, annabin Allah kuma annabi mukallam wanda Ubangiji ya yi magana da shi. Wa qulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Saboda haka Allah ya magana da annabi Adam alayhi salam, ya koya masa abubuwa da yawa waɗanda in ya saukar da shi duniya zai buƙace su. Allama Adam al-asma'a kullaha. Saboda haka Allah subhanahu wataala yayi wannan tanadi tun farko, kuma Ubangiji subhanahu wataala yayi haka tun farko da niyyar zai saukar da ɗan adam a bayan ƙasa ne. Shi yasa ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Haka zai sanya ɗan adam ya zauna a doron ƙasa. Da haka sai aka fara halittar annabi Adam alayhi salam, aka kuma halicci matarsa alayhi salam. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna alaƙar shi da su ita ce alaƙa ta bayi da ubangijinsu, bayi da ubangijinsu. Yasa da ya shigar da su aljanna sai ya gaya musu cewa to fakulu minha fakula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Saboda sai ya dora su akan wata doka wacce idan suka kiyaye ta su ji daɗi, in suka saba mata su ji ba daɗi. Tun a cikin aljanna Ubangiji subhanahu wataala ya nuna alaƙar su da shi, ita ce alaƙa ta su bayansa ne, shine ubangijinsu, shi zai ba su doka su bi, in sun bi wa kula minha ragadan haythu shi'tuma, in kuma sun saba fatakuna min adh-dhalimin. To da Allah subhanahu wataala ya so ya jarraba dan adam sai ya halicci abin da zai zama masa jarrabar, kuma sai ya sanar da shi, domin jarrabawa ba ta zama jarrabawa sai an sanar da kai abu ka kasa kiyayewa, sannan ake cewa ka faɗi jarrabawa. Malami ba zai zo bai koya maka komai ba kawai ce ya maka jarraba ka faɗi, ka yadda ka faɗi. Ɗalibi ka koya masa ma ya faɗi ba yadda ya faɗi, bare ba koya masa ba ce sai ce malamin na ya kada ni, kuma ka koya masa fa, kuma bai rubuta daidai ba, amma sai ce an kada shi. To bare ko ba a koya masa komai ba. Sauraka da an koya masa ya faɗi, to ya faɗi, ya faɗi jarrabawa. Shi yasa Allah da ya halicci da ya halicci annabi Adam, ya halicci Hawwa, Ubangiji subhanahu wataala sai ya nuna wa annabi Adam alayhi salam a aikace cewa Iblis makiyinsa ne. Iblis makiyinsa ne, ya sa shi ya sujada a gabansa, ya ce ba zai yi ba, ya rantsuwa ce ba zai yi ba. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Saboda ya tibire ya rantsuwa cewa ba zai yi ba. Allah ce to inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah subhanahu wataala ya nuna wa annabi Adam alayhi salam da shi da matarsa Hawwa cewa to wannan shine makiyinka, sai ku yi taka tsantsan da shi, kai fitar da ku daga cikin aljanna za ku wahala. To amma da yake Ubangiji subhanahu wataala kaddararsa ta riga fata, sai ya zamana shedan ya biyo ta wata hanya, ta hanyar nasiha, ta hanyar girmama Allah. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin fadallahuma bi ghurur. Sauraka ya musu rantsuwa, ba za su yi ta tsammanin akwai wanda zai rantse da Allah kuma ba gaskiya yake faɗa ba, kuma kasancewarsu ya riga su. Sauraka sai su ga cewa ya fi su sanin abubuwan da Allah subhanahu wataala ya halitta. Don haka sai ya nuna musu cewa wannan bishiya ce, hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, ga bishiya nan in kuka ci za ku dawwama, za ku samu mulkin da ba zai kare ba. Wannan kuma fitira ce, gariza ce da Allah ya halicci dan adam da ita tun farko. Yana son ya yi tsawon rai, yana son abin da yake ciki, abin da ya mallaka ya dore, kada ya mallaki wani abu kuma abin nan a ce wata rana babu shi. Duk abin da ya kama yake so ya ga cewa wannan abu ya dore. In ɗan kasuwa ne ya fara samun alheri, ba zai so a ce abubuwa sun ja da baya ba, za su so abubuwa su dore. In mai mulki ne ya hau kujera, in ba an matsa ba, ba zai sauka ba. Sai da kyar ake kwacewa daga hannunsa. Shi yasa Allah ya ce tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Wajen bayarwar sai aka yi amfani da kalmar tu'ti, saboda abu ne da cikin sauƙi ma wani ma bai san zai zama mai mulki ba. Lokaci ɗaya kawai a kirawo shi, a wanke shi, sai a ɗora shi. Saboda haka cikin ruwan sanyi sai ya samu mulkin. Amma ka zo karɓa sai an yi da gaske, sai ce wa tanzi'u, Annaz'u shine ka fisgi abu da ƙarfi. Kaga alamar ya riƙe ya kankame kenan, baya son saki. Saboda haka wannan gariza ce ta ɗan adam. Kowa ma hakan yake, ba wani mutum ne mai wannan sifa ba. Ma hakan yake. Ga cikin abin da aka roƙe shi da shi cewa wa mulkin la yabla, zaka samu mulkin da ba zai kare ba. Allah subhanahu wataala ya ce fadallahu ma bi ghurur. Saboda haka sai ya ruɗe su, ya karkatar da su, ya ja su har ya kai su ga abin da ya kai su. To Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Adam alayhi salam da Hawwa zuwa ƙasa. Da ya saukar da su bai bar su haka nan ba, sai ya ba su shiriya. Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Ce to idan shiriya ta zo muku, shine abin da Allah subhanahu wataala zai riƙa yi wa Annabi Adam wahayinsa, wanda zai riƙa nuna masa abin da bai sani ba, ga daidai ga abin da ba daidai ba. Saboda haka yana sanin wasu abubuwa, yana sanin su da fitrarsa, wasu abubuwan kuma ana sanar da shi, wasu abubuwan kuma da ya san muninsa, shari'a tana zuwa ta ƙara bayyana masa illarsa. Shi yasa za mu ga lokacin da ɗan ɗaya daga cikin ayyan Annabi Adam ya kashe ɗan uwansa, ai in ka kula a wannan shi ita ce farkon mutuwa a zuriyar Annabi Adam alayhi salam. Ba a fara mutuwa ba sai daga wannan. Shi yasa ma har ya rasa yadda zai da gawar ɗan uwansa, tunda da an saba mutuwa zai sanya ake yi da gawar. Saboda wannan ita ce mutuwa ta farko. Don haka bai san menene mutuwa ba a lokacin ya fara sanin mutuwa, amma ya san a cewa kisa wani abu ne mara kyau, kuma Allah baya san shi. Saboda akwai wannan shari'ar tare da su. Shi yasa ɗan uwansa yake cewa la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Kaga a cikin maganarsa ta nuna cewa akwai wata koyarwa da suka tashi a cikinta, wacce ita ce take nuna musu cewa kisa, duk da ba su san shi ba, ba su taba ganin shi ba, amma dai sun ji cewa abu ne mara kyau, kuma duk wanda ya yi shi ba tsoron Allah, kuma sakamakonsa wuta. Saboda haka kaga akwai wata shiriya da Ubangiji subhanahu wataala ya ba su, shi fa imma ya'tiyannakum minni huda. Saboda haka kaga ashe dan adam na farko ba haka ya taso cikin rayuwarsa yana tafa gamniya ba, cikin duhu, bai san menene zai yi ba. Har da za a ce farkon dan adam, har a ana tunanin me asalin dan adam. Shi yasa a nan malamai suka firin jayar da cewa kana nasu ummatan wahida, ala nufin akan addini guda ɗaya. Shine Annabi Adam alaihi salam da ya zo da ‘ya'yansa, waɗanda farko sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Saboda me? Saboda zurriya ce wacce ta hayayyafa ce daga Annabi Adam alaihi salam, shi ya haifa su, kuma ‘ya'yansa suka riƙa hayayyafa. In ga kula, dukkaninsu usul ɗinsu suna komawa ga abu ɗaya ne, kuma ba tare da an samu wata tazara ba. Da galibi yadda aka samu uwa tana kan wani tafarki da wata tarbiya, uba ma yana kan irin wannan tarbiyar, to mafi ƙarfin rinjaye shine ɗa ma in ya taso ya kasance cikin irin wannan tarbiyar. Wannan shine abin da yafi ƙarfi a tunani, cewa ‘ya'ya da za su taso su bi wannan tarbiyar. Ko shi ɗan Annabi Adam da ya kashe ɗan uwansa, wani tsautsayi ne, falta ce. Shi yasa nan da nan yana nadama, fa asbaha minan nadimi. Nan da ya zo yana nadama akan abin da yayi. To Ubangiji subhanahu wataala ya halicci jinsin ɗan adam a bisa kyakkyawar halitta, a bisa halitta wacce ke miƙaƙƙiya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya halicci namiji, ya bashi dukkan abin da ɗan, wato ɗa namiji yake buƙata, khasa'is na abin da namiji yake buƙata, da kaifin hankalin da yake buƙata, wanda zai yi tunani da kwakwalwarsa ya gane abin da ba daidai ba, ya gane abin da yake daidai. Hakanan ita ma mace, Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ta, ya bata abin da ya bata na tunani da hankali. Wasu malamai suna cewa hankalin mace da namiji duk iri ɗaya ne, ba wanda ya fi wani. Da aka ce na qisatu aqlin, ba ana nufin shi a shi jauharin hankalin ba, a jauharin hankalin ba. Ana nufin wasu abubuwa sukan zo su danne hankalin, ba za ta yi aiki da shi ba.
Yayin da shi namiji waɗannan abubuwan ba sa masa tasiri. Atifa ba ta cika yi wa namiji tasiri ba, amma mace dandanan da an fashe da kuka a gabanta, ko mara gaskiya ne, sai ta fara tausayinsa. Amma namiji lokacin da zai kuka, lokacin ma zai ƙara kai masa wani wawan duka. Amma mace za ta to saboda haka shi namiji irin waɗannan awaƙin ɗin ba su suka saurin yin tasiri a kansa ba. Don haka sai suke danne hankalin, amma ba wai hankalin ne tun farko ake ba ta ragagge ba. Don saboda hadisin ya ce na qisatu aqlin wa din, addinin ta ba wai tun farko addini yake na abin nan ba, a'a, wasu abubuwa suke faruwa wanda za su hana ta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da cewa in ta yi al'ada ba ta sallah, ba ta azumi. Kaga ai ba asalin addinin ne ya ragu ba, wani abu ne ya bujuro wanda ya hana a lokacin addinin ya yiwu. To haka nan shi ma hankalin a lokacin wasu abubuwa ne da za su iya bujurowa tare da ita waɗanda za su rufe mata a hankalin har su yi tasiri ta kasa amfani da shi. To haka tun farkon halitta Ubangiji subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam alayhi salam, ya halicci matarsa, kuma ya halicce su daga jinsi ɗaya. Khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Daga wannan jinsi Ubangiji ya halicci mace. To haka nan ƴaƴansu da suka tasu za su gaji wannan hankalin wanda Allah subhanahu wataala ya ba su. Sannan kuma ga shirye da take cikin su, kamar yadda muka yi bayani, wanda take dora su akan saiti, suna ta tafiya akan hanyar da take madaidaiciya. Dan abin da aka samu na kashe dan abin nan dan Annabi Adam da yayi, wani abu ne wanda yake falta, ba za a ɗauke shi a matsayin cewa shine abin da ya mamaye rayuwar dan Adam a farko ba. Shi yasa zaka ga babu wata kissa da aka baka ta cewa wasu sun kashe wasu in banda wannan kissa din. Shine farkon dan Adam da aka fara kashewa. Wannan yana nuna maka cewa wato rayuwa ce take mai tsafta, haka take ta tafiya, take tafiya. Daga baya abubuwa suka riƙa taɓarɓarewa, suka riƙa taɓarɓarewa, har aka kai ga samun wani canji da dole ne kuma sai an aiko annabawa domin su yi gyara. Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas ya kira da cewa ƙarni 10 sun kasance dukkaninsu akan musulunci, wato dukkaninsu fitrarsu bata karkace ba. Wannan ba yana nufin cewa ba za a samu abin da yake na kuskure ko abin da yake na laifi ba, a'a, amma dai fitrar tana nan, suna bautar Allah shi kadai ba tare da sun yarda su bauta ma wani ba Allah ba. Sun yarda shi ne ya mahaliccin su, shi yayi komai, don haka shi kadai suke ganin ya cancanta a bautawa. Akan haka suke, kuma suna da shari'a da take bambance wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau ne. Suna yin abu mai kyau, suna barin abin da yake mara kyau. A haka suka tafi. Sai daga baya ne aka samu wasu asbab, wasu dalilai waɗanda suka sa fitrar ɗan adam ta fanɗare. Fitrar ɗan adam tana fanɗarewa saboda wasu abubuwa da za su iya faruwa ga shi ɗan adam karan kansa, ko dai tun daga halittarsa a halicce shi da matsala a hankalinsa, wanda wannan ba su da yawa, wanda za a halitta da matsala a hankali ba su suke da yawa a cikin jinsin ɗan adam ba. To wannan yana iya sawa ɗan adam an haife shi da wato ba cikakken hankali, a ga yana yin wasu abubuwan da ba su ne muqtadal fitra ba, ba su ne fitra take hukuntawa ba. Ko kuma a'a, wasu saƙe-saƙe da ɗan adam zai riƙa yi da kuma irin abin da zai riƙa ji na sha'awa na san kai ko na ƙin wasu, ko kuma san ya ga ya mallaki abin wani, ko san ya ga ya cimma wata manufa, garin wannan ya kai shi zuwa ga abin da zai karkace wa fitrarsa, kamar yadda ya faru ga shi ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam ɗin, shi wanda ake cewa Qabil, wanda ya kashe Habil. Kaga ai san kai ne, kamar yadda ruwayoyi suke nunawa cewa ya ne abin nan ya nemi cewa shi zai auri wacce suka fito ciki ɗaya maimakon Habil ya aure ta. Saboda ka san kansa shi ya ja shi har ya karkace wa fitra, ya yi kisan kai. To ana samun wannan, a samu cewa sha'awa da wani san kai da wani kiyayya da za a nuna ma wani wanda zai sa mutum ya yi wannan. Hakanan abin da mutum wato zai gani ko shi dai ya kirkira da kansa waɗanda suka saba wa ɗabi'u masu kyau.
Ya riƙa ganin abubuwa ne na birgewa, ko wani ya ƙirƙiri wasu abubuwa da suka saba wa kyawawan ɗabi'u, kyawawan halayya, ya nuna wa mutane cewa wani abu ne masu kyau, kuma a bi su akan haka. Daga nan yau da gobe sai abin ya zama al'ada, domin duk abin da aka fare shi kaɗan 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 yakan rikide ya koma kuma ya zama al'ada. Saboda haka akwai wanda wani ya gani yana yin abu, saboda haka sai ya ɗauka abin nan mai kyau ne, ya yarda cewa mai kyau ne, sai ya bi shi akan wannan, sai ya karkace, ya saki hanya. Da waɗanda duk abubuwa ne waɗanda suna sa fitirar ɗan adam ta karkace, ta koma ta bi wata hanya daban wacce ba ita ce Ubangiji subhanahu wataala ya halicce ta akan ta ba. Muna ganin lokaci yayi, insha Allah sati na gaba za mu ci gaba bayani da akan wannan aya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu